الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الصبر 9 ga watan Jumada Athaniya, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan Janwari, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sunan Ibn Majah, ɗaya daga cikin littattafan nan shidda da ake mataki da kutubu sitta. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Yau shine karatu na 14 a cikin jeren giyar karatunmu na wannan littafin. Sa'annan mun tuƙi karatunmu ne a ainihin ƙarshen hadisi na 42 a tawa nuskar, a cikin babi na shidda, babu ittiba'i sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin radiyallahu anhum, babin da ke bayani akan biyar sunna ta farki na khalifofi shiryayyu waɗanda suke an shiryar da su, Allah ya ƙara musu yadda. Za mu tashi ne kenan kan hadisi na 43 ko? Mala ya ce haddasana Ismail ibn Bishr ibn Mansur wa Ishaq ibn Ibrahim as-Sawwaq qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi an Muawiyah ibn Salih an Damrah ibn Habib an Abdurrahman bin Amr as-Sulami عن عبد الرحمن بن عمرو السلمي أنه سمع الإرباض بن سارية يقول: وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم موئزة زرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا: يا رسول الله، إن هذه لموئزة مودع، فماذا تأحد إلينا؟ قال: قد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك. من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بما عرفتم من سنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وعليكم بالطاعة وإن عبدا حبشيا، فإنما المؤمن كالجمل الأنف حيث ما قيد انقاد. Malam ya ce حدثنا إسماعيل بن بشر بن منصور. Babban malaminmu Ismail ɗan Bishri ɗan Mansur As-Salami ya ba mu hadisi, wanda ana mishi da alkunya da Abu Bishirin. Malami ne daga cikin malaman hadisi waɗanda martabar hadisinsu idan an koma mata tiryan-tiryan ba ta wuce hadisinsu ya kasance hadisi hasan. Yana cikin waɗanda malamai suka yi maganganu a kan sikancinsu. Sannan yana cikin waɗanda aka jefa da aƙida ta ƙadariya. Alhafiz yana cewa saduƙun, ya ce saduƙun ne. Don haka idan ka koma ma Tahazibu Tahazib, za ka samu abin da malamai daban-daban suke faɗi game da shi, wanda in ka tsaya ka duba martaba hadisan shi ba za su wuce hadisi ainihin hasan ba. To sai dai yana da mutaba'a wa Ishaq ibn Ibrahim as-Sawwaq, haka ma da Ishaq ɗan Ibrahim as-Sawwaq, wanda wannan Ishaq bin Ibrahim as-Sawwaq shi ma dai a martabar hadisai ba zai zarci Ismail bin Bishr bin Mansur ba. An gane wannan? Shi ma saduƙun ne. Sai dai kaga ɗaya daga cikinsu yana ƙara ƙarfafa ɗayan ko? Ɓangaren sai yana ƙarfafa ɓangare. Ƙala sana Abdurrahman bin Mahadi, shi kuma ya ce Abdurrahman bin Mahadi ya ba mu hadisi wanda mun san shi. An Mu'awiya tabni Salih, shi ma Mu'awiya bin Salih mun san shi. An Damra tabni Habibin, shi kuma daga Damra bin Habib bin Suhaib, wanda ake ma alkunya da Abu Utuba Az-Zubaidi Alhimasi, wanda babu shakka yana daga cikin malamai waɗanda suke sikoki. Malamai da dama su yi maganganu a kan shi, wanda mafi yawancinsu dukkaninsu suna ainihin wasaƙa shi ne. Babban malamin hadisi ne, don shi na Alhafiz yake cewa siqatu minar rabi'a a cikin Takaribu Tahzib. An Abdurrahman bin Amr as-Salami, shi kuma daga Abdurrahman dan Amr as-Salami, wanda wannan Abdurrahman dan Amr dan Abasa as-Salami ɗaya ne daga cikin malaman hadisi shi ma waɗanda hadisansu wani lokaci su zamo hadisai da'ifai, wani lokaci kuma akan samu hasan, ya danganta daga yanayi. An gane? Sai dai wannan hadisin ma ya zo ta wata huska, musamman fuskar da ta gabata, hadisi ne wanda yake sahihi. Annahu sami'a al-Irbada bin Sariya, cewa shi wannan Abdurrahman dan Amr as-Salami ya ji Irbadu dan Sariya, sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kulu, yana cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya yi muna wa'azi. Dama daga cikin ayyuka, wazifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wa'azi ko? Wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya yi muna wa'azi, mau'izatan, wani irin wa'azi wanda zarafat min hal uyunu, idanuwa suka zubar da hawaye saboda wannan wa'azin. Kamar yadda ne bayani wancan satin, sunnar Annabi ce malami ya riƙa tunatar da mutane mutuwa da lahira ko, har sai sun kasance hawaye suna zubo musu saboda tsorata wadda ake musu.
Domin irin wannan tsoratarwa ita take sa mutum ya yi waiwaye ga ayyukan da yake aikatawa na yau da kullum, inda ya ɓata ya gyara. Amma wa'azi irin na jin daɗi kurum a yi kabbara a watsi, sai ka tarar da mutum bai ƙoƙarin gyara ko? To annabi ya musu wa'azi wanda zarafat min hal uyunu, idanuwa sun zubar da hawaye saboda abin da ke cikin wa'azin na tsoratarwa. Wa wajilat min hal qulubu, sannan zukata sun tsoratu sun firgitu daga wannan wa'azin. Fa qulna ya Rasulullah, ya ce sai muka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna hazihi lamau'izatu muwaddi, lalle wannan wa'azi ne na muwaddi'in, mutum wanda yake mai ban kwana. Sai zo ismu fa'il a nan kon nan ya zo ismul fa'il muwaddi, wa'azin wanda yake mai ban kwana. Daga ji irin wannan wa'azin mun gane cewa lalle akwai alama ta kana muna ban kwana ne ya Rasulallah. In ko haka ne, to lalle ba za mu yadda ka je ba sai kai mana wani wasici. Fama za ta ahudu ilaina, shin me za ka yi wasicin shi zuwa gare mu? Me za ka yi wasicin shi zuwa gare mu? Kamar suna faɗin kai mana wasici. Ƙala, sai annabi ya ce taraktukum alal baida, na bar ku akan ƙasa wadda take faratas, na bar ku akan hanya wadda take faratas, tafarki wanda yake fari tas. Wannan tafarkin kuma shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani tafarki wanda ba sunnar annabi ba, tafarki ne wanda yake ɗauke da duhu, tafarki ne wanda yake gurɓatacce. Babu tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarki kuma wanda yake fari tas, wanda babu sufanan dauɗa a cikin shi in ba tafarki annabi ba, wato sunna. Don haka na bar ku akan wannan sunnar. Lailuha kana hariha, lailuha kana hariha, daren wannan tafarkin haka yake kamar yini, da dare da yini duka ɗaya ne. Dare haske ke gare shi, nan haske ke gare shi. Don haka sunna babu inda take da duhu ko ina haske ce, darenta da yininta. Tafarki ne wanda yake lailuha, darenta kana hari haka yininta yake. La yazigu anha ba'adi illa halikun, ba wanda yake karkacewa anha daga gare ta ba'adi bayan wucewa ta illa halikun, face wanda yake halakakke. Wanda duk ya kauce ma tafarki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar sunna, to ka ce ya halaka. Ko shi wane ne, ko ka ce ya halaka inda ya bar sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La yazigu anha ba'adi illa halik, ba wanda yake karkacewa daga gare ta bayana illa halikun, face wanda yake halakakki. Don haka mai son halaka shine wanda ake kama sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a ba zai da'a ba, ya ce yana da wata hanya, yana da wata dabara wadda yake ganin za ta fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ya shiryar da shi ba, bai isa ya gwada mishi hanya ba. Shi yana da hankali, yana da tunani, yana da basira wadda ta wuce ya tsaya ya yi da'a ga abin da annabi ke karantar da shi. Wanda duk da masu fasaha ta duniya, masu ilimin na duniya, masu komi na duniyar, in sun kai sun komo daga ƙarshe sallamawa suke yi, su tabbatar da cewa babu kamar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk wani wanda ya zo da wani abu wanda ya saba ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kansu suke tabbatar da cewa wannan abin barna ne. Ya ce manya ishminkum, wanda duk ya rayu daga cikinku, to fasayara ikhtilafan kasiran, da sannu zai ga saɓani wanda yake mai yawa. Wanda duk ya rayu daga cikinku da sannu zai ga saɓani wanda yake mai yawa.
Kun ga wanda yana cikin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko? Domin ku ga saɓanin nan muna gani dare da rana huduwa ake da miyagun aƙidodi waɗanda suke zuwa da karantarwa daban-daban wadda ta ci karo da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, karantarwa wadda take faɗa da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To man ya'ish minkum, wanda duk ya rayu daga cikinku, fasayara ikhtilafan kasiran, da sannu zai ga saɓani, saɓani wanda yake mai yawa. To fa alaikum bima arabtum min sunnati, ina horonku da abin da kuka sani na daga sunnata. Idan kuka ga saɓanin, to ku kauce ma saɓanin ga baki ɗayan shi, ku yi riko da abin da kuka sani na daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatil khulafa, da kuma sunnar khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rashidin, waɗanda suke shiryayyu, al-mahdiyyin. A nan ana nufin tafarkin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ai tafarkin halifofi shiryayyu waɗanda suke masu shiryarsuwa ko? Ya ce addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da ita wannan sunnar tawa wadda ita ce sunnar khalifofi na shiryayyu, ku riko da ita bin nawajis, da gumaka haƙuranku. Sannan wa alaikum bi ta'a, ina horonku da yin da'a, kada ku zamo mutane marasa da'a. Bancin kun yi riko da sunna, idan aka naɗa muku shugaba na musulunci, to ina horonku da ya mishi da'a. Wa in abdan habashiyan, ko da ko shugaban nan ya kasance bawa ne wanda yake baki. Balarabe ba wanda yake rinawa irin bawa baki ko? Lokacin Laraba suna da racism. To shine Annabi ya musu magana da irin harshensu, ya ce ko da ko shugaban nan naku ya kasance bawa wanda yake baki, wa in abdan, ko da ko shugaban nan naku, ai wa in kana amirukum abdan, ko da ko shugabanku ya kasance bawa habashiyan wanda yake baki, to ku yi sauraro, sa'annan kuma ku yi da'a gare shi. Fa innamal mu'minu, domin ku shi mumini, kal jamalil anif, haka yake kamar raƙumi mai zari.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Idza khataba ihmarrat aynahu.
Mun san raƙumi mai zari ko? Shine raƙumi wanda ke da irin wannan abin da ake sa ga hanci.
wa ala sautuhu
Kun san raƙumi wanda yake da zari ko? Misali nan mu shanu muka fi sani ko? Idan sa ya gawusta aka sa mishi zari ga hanci haka, da an ja zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in abdan habashiyan, ko da ko shugabanku ya kasance bawa ne wanda yake baki. Wannan ya musu magana da irin harshen su ko? Fa innamal mu'minu, domin ko shi mumini, kal jamalil anifi, haka yake kamar raƙumi wanda yake mai zari, wannan wanda aka samu wata igiya ga hanci, wanda duk yanda ya turje da an jata ya ji ciwo, dole zai yi mi? Dole zai jawo ko? To haka shi mumini yake, da an ja mai hadisi ya jayu, da an ce mai ƙalar lahu ko kuma an ce mai ƙalar Rasulullahi, shikenan an gama da mumini. Haisu ma da in ƙada, duk inda aka ja shi in ƙada yana jayuwa. Haka shi mumini yake. Ba ana nufin wai mumini ya lalace an ja shi ga sunna ya jayu, an ja shi ga kafirci ya jayu ba. An gane? Idan an kame shi sunnar Annabi, tunda in ka ɗauka su yaƙin magana ana cewa abi sunna ne. Idan an karantar da shi sunnar Annabi, duk inda aka ja shi, wuri mai daɗi ne ko marar daɗi, in dai an kawo mai ƙalar lahu ko ƙalar Rasulullahi, to musulmi zai jayu. An gane wannan? Domin ana samun waɗanda suke ƙoƙari su rusa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna laɓewa ga irin waɗannan hadisan. Na farko dai su ce an cewa in kana abdan habashiyan, an yi racism nan, an nuna bambanci tsakanin baƙar fata da farar fata ko? To na Annabi ya yi amfani da harshe ne na su Larabawan, domin a wannan lokacin Larabawa suna cike da wa'annan akidun Na fifitar da Balarabe akan bakar fata, kuma ana so a kira su nan da nan su daina. Don haka sai ai musu amfani da harshen da suke fahimta ko? To ko da shugaban ya kasance bawa baki, ana so a nuna musu kowane irin shugaba ne, wanda suke ganin darajar shi ne ko wanda suke ganin ba darajar, kowane irin shugaba ne, in dai an naɗa musu shi, ba launin fata shi za su kallo ba. An gane? Kaga anan ma Annabi na kore racism din, cewa ba launin fata za su kallo ba, shugaban kowane iri ne sai mai da'a. Domin shi mumini, in dai an ja mishi nassi na Alkur'ani ko an ja mishi nassi na sunna, to kal jamalil anif, haka yake kamar raƙumi wanda yake mai zari ga hancin shi. Haisu ma da yan ƙada, duk inda aka ja shi zai tafi. Shi dai kista ta ɗinai shine ƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mota wadda duk aka samu makulli, in dai makullinta ne, da an tasowa za ta tashi ko? To shi da an sa makulli ne ita ce sunnar Annabi, an tasowa zai tashi. Duk inda an ka nufata da shi zai tafi, in dai da sunna ne. Amma in an kai shi inda bidi'a, to ya turji ya tsaye, sai kuma kamar motar da aka samu makullin da ba nata ba, kanta rufewa ma zai yi ko? Don haka sai kai ne ya rufe, don haka ba zai yadda ba. An fahimci wannan? Don haka kada mumini yadda a sace shi a kai shi zuwa ga wani aiki wanda ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka wannan hadisi yana cikin hadisan da ke karantar da mu bin sunnar Annabi, kuma yana karantar da mu cewa sunnar Annabi ita ce sunna ta khalifofi shiryayyu. Kenan khalifofin nan shiryayyu suna bisa ga sunna ko? Sun rayu bisa ga sunna kuma sun ƙara rayuwarsu bisa ga sunna. Wanda duk ya zo yana ƙoƙarin nuna maka cewa khalifofin Annabi sun rayu ne akan wani abu saɓanin sunna, to ka san da cewa ɓatacce ne. Yana ƙoƙari ne ya ɗora ka bisa ga wata mummunar hanya, yana ƙoƙari ne ya ɗora ka bisa ga wani mummunan tafarki wanda yake tafarki ya saba makarantar Annabi ga baki ɗaya. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayansu mutanen kirki ne. Sannan khalifofi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthmanu da Ali, waɗanda an yi ijima'i a kansu, to waɗannan gabaki ɗayansu suna bisa ga tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bisa gare shi suka rayu, a bisa gare shi suka yi wafati, duk da yaƙe-yaƙen da ko suka shiga tsakaninsu. Mai risala ya koya maka, in dai kai ba mai zurfin ilimi ba ne, ba mai zurfin karatu ba ne, to walkafu an ma shajara bainahum, da kamewa daga abin da ya faru tsakaninsu. Kada ka sa kanka cikin sarƙaƙiyar abin da ya faru tsakaninsu, domin abu ne wanda mafi yawanci ne an ruwaito shi ne ma da isnadai waɗanda ba su inganta ba. Malaman tarihi ne, kuma tarihi bai da tabbas, ƙila wa ƙala ne, an yi an ce ne kurum. An gane wannan? Za ka ji cikin tarihi ana baka labari har abin da ke cikin zuciyar mutum. Waye shiga ya gani? Wahayi bai sauka balle a ce wannan lokacin wahayi ne ya sauka. Mutum ya laɓe cikin dare ya yi wani mitin, ka ji an baka labari wannan mitin. Ina aka samu wannan mitin ne? Babu wani source. To haka dai na za a zauna a yi ta jita-jita da sauransu. Malaman musulunci da suka rubuta littattafan tarihi, kamar yadda na yi bayani, sun rubuta ne ba don jahili ba, sun rubuta ne don malami wanda ya zurfi a cikin ilimi. Sun rubuta ne da arrasikhuna fil ilmi, waɗanda suke sun kafu a cikin ilimi, sun yi ido a cikin ilimi, sun yi zaga a cikin ilimi, waɗanda sun kai gindin magarya cikin ilimi, su aka yi ma waɗannan littattafan, waɗanda in sun buɗa suna iya karantawa su taci. To sai a zo a jawo su gauga ƙananan yara a karantar da su waɗannan tarihokan, sai a kote a ce yana cikin littafin wane, yana cikin littafin wane, yana cikin littafin wane, yana cikin littafin wane.
Wanda wancan satin na baku misalin cewa wani zai zo, ai Fir'auna ma Allah ne, kuma yana cikin Ƙur'ani, saboda cikin Ƙur'ani aka rubuto Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala, ko ba yana cikin Ƙur'ani ba? A ce Annabi Yunus azzalimi ne, shi da kai ne ya faɗi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ko ba Annabi Yunus ya faɗi haka ba? Inni kuntu minaz zalimin. Wai da Abubakar As-Siddiq ya taɓa buɗe baki ya ce inni kuntu minaz zalimin, da ya shiga uku. To sai za annabin Allah ne. Annabi Adam ya ce rabbana inna zalamna anfusana. So a irin wannan sai kawai a yi kote a ce ai gashi na annabi wani azzalumi ne, annabi wani, Annabi Adam ma ai wasu sun ce mushriki ne, ko? In kai magana ce cikin Qur'ani, in kai magana ce na hannu atba'ud dalili, mu dalili muke biya, yana nan cikin Qur'ani Allah ya faɗi. To amma ya tsaya ya fahimci abin da Allah ke nufi da wannan maganar? Wani ya ce Annabi Muhammad ɓatacce ne, wa wajadaka dallan, a sai ya gunce bakin nan inda ya mai daɗi. Dama su ba nan ba, ai su ma haka suke yi, inda ya musu daɗi nan suke gutsurewa su tsaya nan. In an kawo nasi an faɗi wani laifi ko wani aibi na wani sahabi, to ai akwai wani nasi inda ya faɗi alkhairi ne, sai su tsaya daidai inda aibi yake, ba su son alkhairi kwata-kwata. Haka suke yi ko? Ya ce Mu'awiya ibn Abi Sufyana an faɗi wani abu na kuskure wanda ya aikata, to kuma akwai inda ya abin daidai, shin suna faɗi? Da haka sai su yi tsayin su. Kullama adaa lahum, duk inda aka haska musu suka ga wani aibi na wani sahabi sai su yi tafiya. Wai za a salama alaihim, in ku an kai musu duhu suka ga an faɗi alkhairin sahabi, ƙamu sai su yi tsayin su sha ba mu bin nan. Su haka lamarin su yake. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Wannan hadisin babu abin da ke cikin shi face Annabi na son ya ɗauke Laraba daga al'ada su mummuna ta racism, nuna bambancin launin fata, zuwa gami zuwa ga al'ada ta gari wadda babu bambanci, dukkanin 'yan adam ɗaya ne. Innamal mu'minuna ikhwa, duk mumini inda yake ɗan uwan mumini ne. An fahimci wannan? Inna akramakum indallahi atqakum. Ana son a ɗebe su daga aƙida irin wannan a mayar da su zuwa ga waccan. Sannan cewar da aka yi mumini a jashi duk inda aka jashi ya tafi, ba ana nufin a jashi zuwa ga ɓata kuma ya bi ba. In ka dubi hadisin siyaƙin shi, ka ɗauko shi tun farko ka karanto, za ka iya fahimtar haka. Da fatar an fahimci wannan. Tunda Annabi ya ce qad taraktukum alal bayda lailuha kanahariha la yazigu anha ba'di illa halikun. To ana cewa a jaka ga halaka kuma ka bi. Don haka yana nufin ka bi sunna, domin wanda duk ya karkace mata to ba mai karkace mata illa halikun, face halakakke. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Male ya ci gaba da cewa haddasana Yahya ibn Hakim sana Abdul Malik bin Sabba al-Misma'i sana Saur ibn Yazid an Khalid bin Ma'adan an Abdurrahman bin Amr an al-Irbad bin Sariya قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح ثم أقبل علينا بوجهه فوأذنا موئزة بليغة فذكر نحوه. Nan kaga irin wancan hadisin ne ko? Bambanci kawai shine isnadi. Nan malam ya ce Yahya ibn Hakim malaminmu ya ba mu hadisi, wanda shine Abu Sa'id Yahya ibn Hakim al-Basri, wanda a takaicen takaitawa babban malami ne daga cikin malaman hadisi.
Alhafiz yana cewa siqatun abidun musannifun, babban malami ne. An gane wannan? Sannan shi kuma ce Sada Abdulmalik bin Sabah al-Misma'i ya ce babban malaminmu Abu Muhammad Abdulmalik bin Sabah al-Misma'i as-San'ani summa al-Basri ya ba mu hadisi, wanda shi kuma yana daga cikin wanda malamai wasu sun ɗan wasaƙa, wasu kuma sun faɗi maganganu, har Alhafiz yake cewa saduƙun. An gane wannan? Sa'annan shi kuma ya ce sana Sauro ibn Yazid, Abu Khalid Sauro bin Yazid Alhimasi ya ba mu hadisi, wanda babu shakka babban malami ne, ya kusa ya kai hafizi ma, ya kusa ya kai general a cikin malaman hadisi, Yazid bin Thawr. An fahimci wannan? Abu Khalid Alhimasi. Yahya ibn Ma'in ya ce ma ra'aitu shamiyan awthaqa minhu, ya ce ban taɓa ganin malamin Sham wanda yake mafi zama siƙa bisa ga gare shi ba. Ibn Sa'ad ya ce sakatun fil hadis. Haka dai malamai suka yi ta maganganu a kan shi, irin su Imamun Nasa'i da makamantansu suka wasaƙa shi. An fahimci wannan? Abu Hatim duk kaifin bakin sai da ya ce saduƙun amma kuma hafizun. Kaga shi ya ma kai shi daraja hafiz ko? To inda aka soke shi yana da wasu 'yan ra'ayoya kalila haka daga cikin ra'ayoyi na ƙadariya. An fahimci wannan? Don shi na Imamu Ahmad ya ce laisa bihi ba'asun, ya ce bai da laifi, babu matsala gare shi. Ya zo garin Madina ya zauna a gurin Imamu Malik, a cikin majalisi Imamu Malik. Sai dai Imamu Malik bai da ruwaya da gare shi. Ya zo garin Madina, afwan, ya aza majalisi, Imamu Malik ya halarci majalisin, sai dai Imamu Malik bai yi ruwaya ga hannun shi ba. Shi yasa Alhafiz ya ce siqatun sabtun illa annahu yara alqadra, cewa yana dan ganin wasu ra'ayoyi na qadariya, shi an matsala ta. Ana Khalid ibn Ma'adan, shi kuma ya karbo daga Khalid bin Ma'adan al-Qala'i al-Himasi, wanda ake ma alkunya da Abu Abdullahi, wanda malamai sun ce kana min fuqaha tabi'ina, babu shakka na daga cikin faqihai malamai masana daga cikin tabi'ai. Don haka Alhafiz ya ce mishi siqatun abidun, sai dai yursilu kasiran, da yawa ana samu yana irsali. Da haka inda ya irsali nan ne ke inda bai irsali ba fa kun ga lafiya lau.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza Ihmarrat ainahu.
An fahimci wannan?
wa ala Sautuhu.
An Abdurrahman bin Amr, shi kuma daga Abdullahi da Amr, anil Irbadi bin Sariya, shi kuma daga Irbadi dan Sariya, kala ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatar subhi, manzon Allah ya sallaci sallar asuba da mu. Summa aqbala alaina, sannan ya fuskanto gare mu bi wajhihi, da fuskar shi. Fa wa azana, yayi muna wa'azi mau'izatan baligatan, wa'azi wanda yake ya kai makura. Ashe kun ga wa'azin bayan sallar asuba ne kenan. Fa zakara na hawa, ya ambaci irin wancan hadisin. Ashe kun ga lokacin yin wa'azin shine lokacin bayan sallar asuba ko? Mala ci gaba da cewa babu ijtinabil bida'i wal jidal. Babi mai bayani akan nisantar bida'i, ƙirƙirarrun abubuwa, abubuwan da da can babu su cikin musulunci, sai aka ƙirƙiro su aka sa su cikin musulunci, to mutum ya nisanci su. Shin ka kammala yin abubuwan da aka hore ka, balle har ka yi ƙoƙarin yin abin da ba a hore ka ba? Yana a Sahihu Muslim, Hadisi Abdullahi bin Mas'ud shine hadisi na 51 cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani annabi wanda zai zo face cikin mabiyan annabi yana da Ansarawa da kuma mataimaka ne. Ya ce sa'an nan ba sun wuce waɗannan mutanen, sai mamaya su maye musu, ya ƙulu na ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'marun. Suna faɗin abin da ba su aikatawa, abin da aka hore su su aikata ba su yi shi ba, amma wa yaf'aluna ma la yu'marun, suna ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, suna aikata abin da ba a ce su yi ba. Don haka ka tsaya ka gama abubuwan da aka ce ka yi tukun, gabanin har ka yi tunanin cewa ko akwai buƙatar ƙari. Ga littattafai nan cike da hadisai, horon annabi dama da hagu, littattafai sama ga littafi 100 na usul na hadisi, irin su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Darimi, Sunan Dara Qutni, Sunan Al-Kubra na Nasa'i, Sunan Al-Kubra na Baihaqi, Sunan na Sa'id bin Mansur, irin su Muwatta Malik, irin su Al-Musnad na Imamu Ahmad, irin su Al-Musnad na Ishaq bin Rahawai. Ga littattafai nan, ga su nan birjik duk inda ka duba, ga suna hadisai ne, littattafan hadisi ne. So ka kalli irin waɗanga littattafan su Al-Mustadrak ala Sahihaini, su Sahihu Ibn Khuzaima, su Sahihu Ibn Hibban, su Mustakharaj na Isma'ili ko? Ga littattafai nan birjik inda ake ɗaukar hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka abin da ke ciki ka aiki da abin da ke ciki ka gama, kada ka ce akwai ƙari. Shan koko abubuwan da ke ciki nan naɗiwa kai ka kai ka aji ka ƙi aiki da su, sannan ka komo kana ƙirƙira abin da ba a hore ka ba. Sannan da jidali, jidali faɗace-faɗace da jaye-jayen fitina cikin musulunci. Dukkanin wani abu da ka sani na musulunci a sauƙi ke gare shi. A yi ƙoƙari a yi solving kowane irin case ta hanya mafi sauƙi, maimakon ta hanya ta fitina, a yi ta faɗa, a yi ta rigima, a yi ta tashi hankali da makamantansu. A bi hanyoyi waɗanda suke hanyoyi masu sauƙi waɗanda shari'a ta zo da su wajen faɗa da fitintinu da makamantansu. An fahimci wannan? A ƙarƙashin nan ne na jidalin nan, nan ne mutum zaka ga ya ɗauki wata mummunar aƙida ya ja yana ta rigima, yana ta jayayya ga abin da magabata suka tafi a kai, amma ya aje gefe ya ɗauki nashi tafarki. To duka yana cikin jidali. Ƙarƙashin wannan jidalin ne aka samu aƙidodi irin ta Mu'tazila, irin su Khawarij, irin su Murji'a, irin su Ƙadariya, irin su Jahamiya, irin su Shi'a, irin su menene, ga sunan miyagun aƙidodi. Annabi ya ce addinin zai kasu kashi 73 ko? Wata ruwayar wadda ma'anarta tana da kyau, duk da ke tana da matsala ta ɓangaren isnadi, ta ce dukkanin kuma waɗannan hanyoyin na rigima, na jidali, na jaye-jaye da fitintinu, dukkanin waɗannan hanyoyin suna wuta in ba ɗaya ba. An gane? Hanya ɗaya ce cikin waɗannan hanyoyin gabaki ɗaya take akan shari'a. Ya ce abin da nake kai nai ni da sahabbaina, ma'ana alaihi wa ashabi. Ashe kaga sahabbai suna bisa ga turba mai kyau ko? Da haka wanda duk ya mutu yana zagin sahabbai ko yana aibanta sahabban ko wasu daga cikin sahabban, to babu shakka ya halaka. Kamar yadda Imamu Malik yake faɗi, shi Imamu Malik ma cewa ya kafiri ne. An gane wannan? Imamu Malik ma kafirta shi ya fitar da shi cikin musulunci. To zan mu ɗauki hanya irin ta magabatanmu, komai za a solving, a yi solving nashi cikin sauƙi. Sannan duk abin da aka ɗauko in za a hujja da shi, a yi hujja da shi kamar yadda magabata suke hujja, bisa ga irin tsari nasu, ba mutum ya ƙirƙiro nashi tsari na yau shekara 1400 da suka wuce ba wanda ya iya sai shi.
Ya fito da nashi tsari ya ce ba wanda iya yanzu shi ya iya, shi ya fi kowa ganewa, shi ya fi kowa fahimta, ya ce kuma dole duniya ta bi bisa tsarin shi. Ba haka ake yi ba. Don haka wannan babin babi ne da ke bayani akan nisantar bid'a da kuma jidali. Mala ce haddasa Suwaid ibn Sa'id wa Ahmad ibn Sabit al-Jahdari qala thana Abdul Wahhab al-Thaqafi an Ja'far ibn Muhammadin an abihi an Jabir ibn Abdullah qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza khataba ihmarrat aynahu wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu ka'annahu munziru jayshin yaqulu sabbahakum wa massakum wa yaqulu ba'istu ana wasa'a ka hataini. Ya yake? Wa yaqrinu baina isba'aihi as-sababa wal wusta thumma yaqulu amma ba'd fa inna khayral umuri kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Wa kana yaqulu man taraka malan fali ahlihi wa man taraka daynan aw diya'an fa alayya wa ilayya. Mala ya ce babban malamin mu Suwaid dan Sa'id ya ba mu hadisi shi da kuma babban malamin mu Ahmad dan Sabit al-Jahdari, duka waɗannan mun san su. Ƙala su biyu ɗinin suka ce sana Abdul Wahhab al-Thaqafi, shi ma Abdul Wahhab al-Thaqafi mun san shi. An Ja'far ibn Muhammadin, wannan Ja'far bin Muhammad shine Ja'far bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib al-Hashimi, wanda aka fi sani da Ja'far as-Sadiq. Kun ga suna cewa malaman sunna ba su son Ja'far as-Sadiq ko? Malaman sunna suke son Ja'far as-Sadiq ko? An fahimci wannan? Imamul Bukhari bai zo da hadisan Ja'far as-Sadiq da yawa ba, hadisi ɗaya ne. Me yasa? Saboda bai zamani da Ja'far as-Sadiq ba. Sai zamanta Ja'far as-Sadiq tauraro ne, babban malami ne, wanda an samu wasu ma'abuta jidali, ma'abuta fitina sun ƙirƙirar ƙarairayi game da shi. Don haka tace hadisan shi, ka ɗauko hadisan shi ka tace su ka gane na ƙwarai ka ɗauko su ka kawo yana da wahala, saboda an yawaita mai ƙarairayi. An fahimci wannan? Wanda duk aka yawaita yi ma ƙarairayi yana da wahala ka iya tace maganar shi ko? Tsakanin zamanin Bukhari da zamanin Ja'far as-Sadiq kana iya samun sai an samu malam wani ya karɓo daga Ja'far as-Sadiq, shi ko malam wani ya karɓo daga gare shi, shi ko malam wani ya karɓo daga gare shi, sannan a cimma irin su Imamul Bukhari. An fahimci wannan? Don haka ya kake tunani? Kaga abu ne mai wahala ko? Bisa ga wannan ba su karɓo hadisan shi ba, ba su yawaita kawo hadisan shi ba. Ina fatar an fahimci wannan. Amma nan Abu Dawud, Ibn Majah shi ne yana zuwa da hadisan shi, ya je ya gani yana iya tacewa. Wasu daga cikinsu shi ma kai ne sukan kucce mishi ya karɓo daga hannun waɗanda ba amintattun mutane ba, saboda shi a dukkan mafi yawancin ƙarerayensu sun jingino su ne, sun biyo ta ƙarƙashe shi. Da sun yi magana sai su ce Ja'far as-Sadiq, da sun yi magana sai su ce Ja'far as-Sadiq, da sun yi magana sai su ce Ja'far as-Sadiq. In kai magana su ce jinin manzon Allah ne. Wani ya taɓa magana, to ai ku ce mata annabi, ai ba dole ne wadda ta aure annabi ta zauna da annabin Allah ta zama mutum ya kirki ba. Wai wa'azi yake, me yasa ba ku fahimtar misali a cikin Alkur'ani? Ya matar Annabi Salih take? Mutum ne kirki ce? Aka ce ba mutum ne kirki ba ce. To Da haka ya za ku zo, ai Allah ba ku wannan misali ne don ku yi applying ɗin shiga mata annabinku. Na ce to yayi, shi kuma annabi Adam ya ɗan ɗan shi ɗaya yake, shi ma Allah ya ba mu misali don mu yi applying ga ɗiya annabi, mu ce cikin ɗiya annabi akwai 'yan iska. Allah ya ba mu wannan misalin ne. Ya annabi Nuhu ina ɗan ɗan shi? Kenan ana nuna muna cewa kenan cikin jinin manzanninmu mu tsaya mu duba akwai waɗanda suke irin waɗancan. Kenan sai mu zauna mu ce Fatima ɗiyan manzon Allah, Alƙasim da Ibrahim su asikoki, wane da wane, da haka cikin jiko, to in cikin ɗiya ma, to ina ga maganar jikoki? Kaga iyakar rashin hujja da ƙoƙarin rosa addini kurun. An gane wannan? To Ja'far as-Sadiq babban malamin musulunci ne. An gane? Malamai su yi maganganu game da shi waɗanda nan ba muhallinsu ba ne, amma ina so wata rana in samu rana ɗaya in yi karatu akan Ja'far as-Sadiq kurum, kamar yadda nake so in samu rana ɗaya in ɗauki hadisai irin su man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Mu yi bayanin ingancin wannan hadisin da yadda yake nuna girma da falalar Ali da kuma ma'anar shi ta ƙwarai. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ko mu yi bayani akai ne. Ana madinatul ilmi wa Aliyu babu ha, mu yi bayani akan za'ifanci wannan hadisin. So wata ranar ya Allah so za mu samu lokaci mu yi wannan. To wannan Ja'far bin Muhammad kenan, shine Ja'far as-Sadiq. An abihi, shi kuma ya karɓo daga mahaifin shi. Mahaifin shi shine Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Kaga jika Ali bin Abi Talib ne ta gefen wa? Ta gefen al-Husayn ko? Wanda muna ƙoƙarin mu buɗe makaranta ma mai suna Al-Hassan da mai suna Al-Husayn. Ga masallacinmu mai sunan Ali, muna da foundation mai sunan Fatima. Zuwa ga waɗannan bayan Allah masu daraja, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. An Jabir ibn Abdullahi, shi kuma ya karɓo daga Jabir ɗan Abdullah. Ashe suna ruwaya ga sahabbai, ba su watsar da sahabbai ba. Masu cewa sahabbai bayan wucewar annabi dukkanin sahabbai ridda sun kai in banda sahabi shidda. Ina wannan maganar take? To ga Muhammad ɗan Ali ɗan Al-Hussein ɗan Ali ɗan Abi Talib, ga shi nan ya karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullah. Ala Jabir ɗan Abdullah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza khataba, manzo Allah ya kasance idan yana
kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
lokacin da yake huɗuba ihmarrat idanuwan shi wa ala sautuhu, sautin shi ya ɗaukaku, washtadda gadabuhu, sannan hushin shi kuma ya tsanantu.
ainahu, wa ala sautuhu,
Lokacin da annabi yake huɗuba ba yana faɗi ba ne, a'a, jikin shi ma yana gwadi cewa ya damu da al'umma. Abin nan da yake musu kashe da shi abu ne wanda har cikin ran shi haka yake, domin shi ya ga wuta ya ga aljanna ko ya ga irin azabar da Allah ya tanadi ga waɗanda ba su bi Allah ba. Sannan shi ya je magana da Allah ba tare da tafinta ba. Shi ya ga aya Allah mafi girma, wara amin ayati rabbihil kubra. Don haka shi ya ga gaskiya, shi ya ga yaƙini, ya fi kowa saninta. Lokacin da yake faɗa wa mutane ne musu wa'azi, abin yakan dame shi ga rai, abubuwan da ya sani da abubuwan da ya gani. Don haka sai idanuwan shi su yi ja, sa'an nan ya ɗaukaka sautin shi, fushin shi kuma ya tsanantu, ka annahu munziru jeshin, kamar shi mai yima tawagar yaƙi, tawagar sojoji ainihin huɗu ba ne ko.
Ko mai musu gargaɗi ne. Kwamandan soja lokacin da ke musu gargaɗi, za ka ji ana ɗaga sauti ko? Daga jika san maza ne ke magana. To haka annabi ke yi, kamar kwamanda na sojoji yana ma sojoji gargaɗi. Shine ka annahu, kamar dai cewa shi annabi munziru jaishin, mai yi ma sojoji gargaɗi ne. Ya ƙulu, yana cewa sabbahakum wa masakum, maƙiyanku sabbahakun sun yi muku sammako, wa masakun kuma sun yi muku marece, don haka ku shirya. Ana cewa ai makiya sun yi wasu wane sammako kuma sun yi musu mareci, bi ma'ana sun haɗu sun taso sun kusan isowa zuwa gare su. To lokacin da duk aka cewa ga makiya can sun kawo gari kaza, labari na cin muku sun kusan kawowa, idan kwamanda ya miƙe akwai wasa. Kun ga in ma ana dariya can da to dariya ta ƙare. Yanzu a faɗa muku ne za a fito ne a fafata domin kare addinin Allah. An gane? Waya ƙulu kuma yana cewa bu'istu, an aiko ni, ana wasa'a ka hata ne, ni da sa'a kamar waɗannan guda biyu. Waya ƙaranu ko baina isbi aihi, sai ya haɗa tsakanin yatsun shi guda biyu. Asababa manuni, shi a asababa wanda da shi ake zagi, walwusta da kuma yatsa wanda yake na tsakiya, ga biyu nan ga biyu nan, wani a tsakiya wannan ko, to sai ya haɗa tsakanin biyu ɗin nan ya ce to an aiko ne ni da sa'a kamar waɗannan yatsun guda biyu. Yanzu dibi nisan da ke tsakanin wannan yatsun zuwa wannan yatsun, akwai nisa ƙwarai. To haka nan tsakanin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sa'a babu nisa. To yau gashi kuma zuwan shi shekara, hijirar shi ma shekara 1442, zuwan shi shekara 1445 aiko shi kenan da 55 ko aiko shi 1455, hijirar shi 1442. To yanzu kaga cikin ɗan wannan guntun lokacin da ya rage an ci wani abu kuma, da haka me ya rage kenan? Kaga babu abin da ya rage illa qalilan. Shi yasa ma shi Allah ya ce ata amrullahi, ai al'amarin Allah ya riga ya zo, sa'an ma ta riga ta zo. Kuma tun lokacin annabi Allah ya ce iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, yace iktarabati sa'a wa shaqqal qamar, da ya nuna sa'a ta kusa. To amma duk sa'a ta daɗa zuruwa, abin da ke faruwa mutane rafkana suke ƙara yi kuma suna kau da kai. Sa'a tana daɗa zuruwa, mutane na kau da kai. Shi yasa annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil bait, ko hajjin ma sai an bari. Za a kirkiro dalilin barin hajjin ai. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sai an bar cewa Allah ma a doron ƙasa. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Summa yaqulu, sannan manzo Allah ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa inna khairal umuri, lalle mafi alkhairin al'amura, duk wani al'amari da ke duniya mafi alkhairi kitabullahi, shine littafin Allah. Wa khairal hadi, ko mafi kyawun shari'a, abin da ke shiryar da kai zuwa ga littafin Allah, ya shiryar da kai zuwa ga addinin Allah, shine wa khairal hadi hadiyu Muhammadin, shine shiriya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisai kenan ko? Wa sharal umuri, ko mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, su ne waɗanda aka kirkiro. Abinda aka kirkiro aka sa shi cikin addini aka ce ibada ce. Domin wani zai yi misali da makirifin, ai kirkirar ce. To makirifin addini ce? Wannan kyamara addini ce? Duka waɗannan ba addini ba ne. Ba wata ibada ce aka kirkiro aka sa mata suna kyamara ba. Abin jiyar da sauti ne da abin ida saƙo ko kuma yaɗa hoto kurum. Waɗannan abubuwan suna cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa huwa allazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a. Ja'ala lakum, sai an kai uhan da lamu tamlik, naku na kun mallakan.
Nakuna mulkan halal malak, ku yi amfani da su, sutura ku ku yi amfani da ita. In kuna da wata al'ada, ku yi amfani da al'ada ku, sai shari'a ta ce ku bar wannan al'adar. Al'asul fil adati wal mu'amalati al-ibaha. Asali ga mu'amaloli da al'adodin mutane shine halacci. Haka duk abin da kuke yi, in dai ba addini ba ne, ba ku sa mai suna addini ba, ku je ku ci gaba da abinku, sai in shari'a ta ce ku bar shi. Amma abin da ake samun biɗa ciki shine abin da yake an sami shi suna addini, an ce wannan wata ibada ce, wata bauta ce ake ma Allah. An gane wannan? Sabuwa wadda can da ba ta annabi, lokacin annabi ba a yi ta ba. Imam Malik da ya karanta "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati", ya ce duk abin da bai zama addini ba a wannan yinin, ya ce to har abada ba zai zama addini ba. An gane wannan? Wani ce ai to matsalolin hadisi lokacin annabi babu shi. Muka ce lokacin annabi aka yi matsalolin hadisi. Ai lokacin annabi akwai matsalolin hadisi mana. Wa ya ce "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu"? Ba Allah ya ce ba? Ya ce in fasiki ya zo muku da magana ku bincika. An gane wannan? Don haka an zo ma da magana, me za ka yi? Bincike za ka yi. Sannan akan zo ma annabi da magana ya bincika. Mutane sukan zo da magana cikin Ƙur'ani, Allah ya ƙaryata, wasu su zo da magana, Allah ya gaskata. Ashe in wata na zama ƙarya, wata na zama gaskiya cikin maganganun mutane. Ashe kenan sai kayi mi? Sai kayi bincike. To bincike ne, kuma sahabba annabi sun rayu akan binciken. Ai tafarkin shine tafarkin khalifofin manzon Allah shiryayyu. Lokacin su Abubakar, an kawo hadisi za su bincika ko in ya tabbatu su ɗauka, in bai tabbatu ba kuma su aji. Wani ya ce to ai magana ku as-sahabatu kulluhum udulun, ai wannan magana ita ma biɗa ce. Muka ce ba biɗa ba ce. Allah madaukakin sarki ya ce sahabban nan gabaki ɗaya radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. To wanda Allah ya yarda da shi, ba Allah na yarda da wanda ba adali ba? Ai fassarar magana Allah ce. An gane wannan? Don haka wa sharal umuri muhdathatuha, mafi sharin al'amura shine wa'anda aka kirkiro. Wa kulla bid'atin dalala, kuma dukkanin biɗa bata ce. Duk inda ka ga biɗa, ka sa mata lamba ka ce bata ce. In dai biɗa ce ta shari'a, ba biɗa ce ta lugga ba, domin akwai biɗa ta lugga. Nan na wasu malamai suka ɗauki bid'o'in suka kakkasa su. So duka inda za ka gana cewa ga biɗa ce hasana ko biɗa ce menene, in ka kalle ta za ka tarar da cewa biɗa ce ta mi? Ta lugga kurum. Biɗa ta shari'a wadda ta karɓa sunanta na biɗa, wannan dalala, bata ce. Wa kana yaqulu, kuma ya zamo yana cewa man taraka malan, wanda duk ya bar dukiya, fali ahlihi, don iyali ne barma. Wanda duk ya bar dukiya, a rabe ma iyali ne. Amma wa man taraka dainan, wanda duk ya bar bashi, audiya an ko kuma wani takalifi, wani nauyi, to fa alayya, wannan nauyin yana a kaina. Ashe kana kiyasin babanka da annabi sallallahu alaihi wasallam? Cewa to aini ina gadon mahaifina, ita ko Fatima an hana ta ta gadi manzon Allah. A'a, manzon Allah da mahaifinka ba ɗaya ba ne. In ko haka ne, in ko ɗaya ne, to man taraka dainan aw diya'an fa ala abika. Don haka da an bar bashi yanzu gidanku mun kai. Kaga ko anan manzo Allah ne yake nuna wanda ya bar dukiya ta iyali ne ta can, su can su je can su yi ta yi. Shi ba dukiya ke damuwar shi ba. Amma wanda ya bar dainan, wani bashi, audiya an ko wani takalihi, wani nauyi, an gane wannan? Kila nauyin iyali ko makamancin wannan, to fa alayya, wannan nauyin yana a kaina, a zo ni zan biyan bashin kuma ni zan ɗauka wannan nauyin. Wa ilayya, kuma Marji'in wannan bashi, inda za a dawo, a dawo da shi ilayya, zuwa gare ni. Yana a kaina, wa ilayya, sannan a dawo da shi zuwa gare ni. Tun da yana a kaina, don haka an kwaso wannan rigima, wa ilayya, a zo da ita wurina. An fahimci wannan? Don haka ashe kenan baka kiyasin wani da annabi. Kai fa ke faɗin cewa annabi ba kamar kowa yake ba, kuma yanzu ka dawo kuma ka ce kuma kamar kowa yake a nan. Ka faɗi ka ce basharun huwa laisa kal bashar, basharun ne ga jiki, amma huwa laisa kal bashar, amma ga wasu ɓangarora an kalli wasu darajoji da martabobi, to ya wuce ɗan adam. Ka faɗi haka, ko kuma ka dawo ka ce kuma a yi ƙiyasi annabi da sauran iyaye. Shi annabi abin da ya bari sadaka ne ko ga al'umman musulmi, za a kwashe shi a bashe shi ga al'umman musulmi. Babu mamaki mun dawo wani sati za mu iya sa wannan bayanin, domin bayani ne mai hikima ƙwarai da gaske. Wani ya ce, to misa mata annabi da annabi ya bar duniya, wai mata annabi aka bar su cikin gidajensu? Tunda gidan annabi yana cikin abin da annabi ya bari, misa aka bar su cikin gidajensu? An fahimci wannan? Missa aka bar su cikin gidajensu? Ba a amshi gidaje aka ce kowace su ta gidan ubanta ba, sai ya zamanta waɗannan gidajen a aje su na al'ummar musulmi ne. To in mun dawo wani sati za mu tabbatar da jawabu zalika ala tarafin lisan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Aure ne ake nan gidan ko? To muna roƙo Allah ya samu wannan aure albarka. Tashin farko kenan. Allah ya haɗa kan ango da amarya. Allah ya mayar da su abu ɗaya. Dattijan mai gidan Allah ya ƙara mishi albarka. Allah ya ƙara mishi albarka. Allah ya ƙara mishi buɗi da shi da iyali ne. Allah ya ƙara musu buɗi. Allah ya ƙara musu buɗi. Allah ka kama musu wajen tarbiyyar iyalinsu. Allah ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka taimaki sunnarka. Allah, ana faɗa da sunnarka gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni. Yahudawa da Majusawa da mataimakansu sun tarma sunnar annabinka. Ya Allah, ya Allah, ka taimaki sunna. Ya Allah, ka taimaki sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaki masu taimakon sunna. Muna cikin fitintinu da musibbu a cikin wannan al'ummar tamu. Ya Allah, kai muna maganin waɗannan musibbun. Ga mu da 'yan Boko Haram, ga mu da 'yan kidnappers, ga mu da fitintinu nau'i daban-daban. Ya Allah, kai muna mafita. Ya Allah, kai muna magani. Ya Allah, kai muna magani. Ya Allah, ka san muna cikin hali na talauci da yunwa da rashin lafiyoyi. Ya Allah, kai muna tsaye. Ya Allah, kai muna gata. Ya Allah, kai muna gata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.